بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a, 8 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 1 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Fi Riyadit Tafsir, juzu'i na biyu na Maulan Musa Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 144. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 49. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. A jiya mun faɗi wato irin kaidi da makirci da malaman Yahudawa suka so su shirya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ba dan annabin Allah ba ne tabaraka wa ta'ala, to da sun yi nasara. Domin kuwa malaman Yahudawa suka kira almajiransu da mabiyansu, suka ce da su: "Izhabu bina ila Muhammad la'allana naftinuhu an dinihi." Ku zo ku kai mu wurin Muhammadu Sallallahu alaihi wa alihi sallama, watakila mu samu nasarar ɓadda shi daga barin addininsa, mu fitinance shi. Da suka zo, wato suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka ce masa, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sani cewa mu ne malaman Yahudawa, kuma ka san cewa muna da almajirai da mabiya, kuma ka san suna sauraron maganganunmu. Saboda haka idan muka bi ka, dukkan jama'ar mu za su bi ka, sannan kuma idan muka juya maka baya, dukkan jama'ar mu za su juya maka baya. Saboda haka muna da wani rikici tsakaninmu, muna so mu kawo rikicin nan wurinka, amma muna so idan an kawo rikicin wurinka ka ba mu wato gaskiya. Mu ne ba mu da gaskiya a cikin rikicin, amma muna so in mun zo gabanka ka ba mu gaskiya, ka ce mu ne masu gaskiya, wa nahnu nu'minu bika wa nusaddiquka. Idan kai mana wannan, za mu yi imani da kai, kuma sannan za mu gasgata ka. Sai suka shirya suka zo. Da suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya kiya ba su gaskiya, ya juya kai ya rabu da su. Shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da wannan aya, wa anhukum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi'u ahwa'ahum. Wato dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi mutum ba zai zama mumini ba ta hanyar munafunci ko ta hanyar shirya kaidi wato da makirci, sai ta hanyar bin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Domin ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an ko tabi'an lima ji'tu bihi. Ɗayanku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya zama son zuciyarsa tana yi wa abin da na zo da shi biyayya. To anan ne Maulan Mushi Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake cewa, to ni kam na gode wa Allah, atani hawahu qabla an a'rifa hawa fa inni muhibbul Mustafa dahra ma gasha. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta riga ta zo wa zuciyata tun kafin in san me ake cewa san zuciya. Ni da kake gani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne original one, babu ha'inci tare da ni misqala zarrati. Duk abinda manzo Allah ya faɗa shi nake yi, abinda ya aikata shi nake aikatawa, halinsa shine halina, ina kwaikwayonsa sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Za sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. To shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar masa da wannan aya, wa anuhum bainahum, mun yi maka umarni, mun baka izini kai hukunci tsakanin Yahudawa bima anzalallahu, amma idan za ka yi hukuncin, kai musu hukunci da adalcin da Allah ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi san zuciyarsu, kada ka bi san zuciyarsu, sallallahu alaihi wa sallallahu alaika wa alika wa sallam. Wato domin kuwa suna neman su fitinance ka, su juyar da kai daga barin inda ka sa gaba. Wa hazarhumu, ka ji tsoronsu, ka yi hattara daga maganganunsu da zama da su, an yaftinuka, Allah yaftinuka ayyudilluka. Wato ka ji tsoron kada su fitinance ka, kar su juyar da kai daga barin addininka. Ai an ba'di ma anzalallahu ilaika, kar ka yadda su juyar da kai, su fitinance ka daga sashen abin da Allah ya saukar ilaika zuwa gare ka. Fa in tawallau, idan Yahuda suka juya baya, anil hukmi, daga barin hukuncin da za ka yi musu, almunazzal, wanda muka saukar maka, wa aradu gairahu, sukan nufi ka yi musu hukunci na rashin gaskiya wanda ba mu muka saukar ba, to fa alam, ka sani, annama yuridullahu, kadai dai cewa Allah yana nufi ne, an yusibahum bil uqubati, wato a ya hada su da masifa da azaba, fi duniya, a gidan duniya, bi ba'd zunubihim, da ba'arin abin da suka aikata na saban Allah, allati atauha, wadda suka aikata ta. Wa minha, daga cikin irin wannan wato ba'd zunubihim shine at-tawalli, juya baya daga barin hukuncin Allah. Ba sa son hukuncin Allah sai dai hukuncin son zuciyarsu. Wa yujazihim, Allah tabaraka ta'ala zai saka musu, ala jami'a, a bisa dukkan abin da suka aikata, fil ukhra, ranar lahira. Wa inna kasiran, ai ba ma Yahudawa kawai ba, mutane, wa inna kasiran minan nasi, Mafi yawancin mutane fa da kake ganin su, la fasiquna, wallahi fasikai ne, kharijuna an addini, suna fita daga cikin addini. Mutane za su riƙa cewa wane fasiki ne, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane kaza ne, amma Allah ya ce rabu da su. Wa inna kasiran minan nasi, mafi yawancin mutane da suke zagin mutane da fasikanci, su ma fasikan ne. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, oh, abun mamaki da su Yahuda wannan, abun mamaki a ce wai afa hukumar jahiliyyati, wai yanzu hukuncin zamanin jahiliya yabguna Yahuda suke sha'awa, a yabtaguna yatlibuna hukumar jahiliyyati, yanzu su abin da suke kwaɗayi shine a yi musu hukunci da hukunci irin na zamanin jahiliya, minal mudahanati wal maili, wato na ha'inci da karkata daga barin gaskiya, ka ba da kuɗi a baka gaskiya. Irin wannan hukuncin suke so, ka zo ka biya kuɗi a baka gaskiya, ba wai abin da kai na gaskiya a yi maka hukunci da shi ba. Mai gaskiya ya zo da gaskiyarka, kai ka zo da ƙarya, amma ka biya kuɗi a baka gaskiya. Minal mudahanati wal maili, na daga ha'inci da karkata daga barin gaskiya. Wa man hasan min Allah hukuman, wai dan Allah wa ya fi Allah iya hukunci? Ya Rasulullahi, wa ya fi Allah iya hukunci? Ya ce la ahada ahsana hukuman minka tabaraka wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Babu wani ɗaya mafi iya hukunci daga Allah mai girma da ɗaukaka. Liƙaumin, amma fa ga jama'ar da suke, ai inda ƙaumin, a wurin jama'ar da suke, yuqinuna bihi, sun sakankance da shi. Khussu bizikri, an keɓanci wato muƙinai da ambato, li annahum allazina yatadabbarunahu, domin su ne suke tafakkuri, su yi tadabburi, suna tunani, suna jujjuya zuciyoyinsu da idanuwansu da hankulansu da tunaninsu a cikin hukunce-hukuncen Ubangiji, sai suka gane cewa ai la ahada ahsana hukuman min Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. A wannan aya idan muka lura da kyau za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsawatarwa daga barin yin abotaka da ma'abota son zuciya, musamman Yahudawa da Nasara da kuma makamantansu, domin Yahudawa suna da magada, Nasara kuma suna da magada. Su duk mahassadi magajin Yahudawa ne, duk mai girman kai magajin Nasara ne. In ka ga mutum yana hassada kuma musulmi ne, to yana kwaikwayon Yahudawa ne. In ka ga mutum yana girman kai kuma musulmi ne, to yana kwaikwayon Nasara ne. Saboda haka a cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsoratar da mu daga barin yin abotaka da jibintar lamarin ma'abota son zuciya, musamman Yahudu da Nasara da kuma munafukai. An tambayi Ibn Sirina, aka ce wai ya kake ganin mutumin da ya saida wa Kiristoci gidansa don su gina coci? Ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wa man yatawallahum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamarin Yahudawa ko Nasara ya so su har ta kai yadda ta shiga tsakani, zai iya saida musu da gida don su coci a wurin, to shi ma yana cikinsu. Sannan an rawaito cewa saidawa Yahudawa ko Nasara makamai wannan kafirci ne. Menene dalili? Suka ce lallai idan har ya zama kai musulmi ne Kuma ka sani Allah tabaraka ta'ala ya faɗi: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sannan ka saida musu da makamai, kuma ka san ba su da wata manufa banda yakar musulunci, to kai ma kana cikinsu. A ƙarƙashin ma'anan wannan aya, Allah tabaraka ta'ala yana tsawatar da muminai daga barin yin muwalati da wato munafukai da kuma gafalallun jama'a. Duk jama'ar da in ka zauna da su za a yi awa ɗaya ana labarin kuɗi, za a yi awa guda ana labarin mata, za a yi awa guda ana labarin 'yan siyasa, za a yi awa guda ana cin naman jama'a, to Allah tabaraka ta'ala ya haramta maka zuwa wurin irin waɗannan jama'a. Ba wai sai Yahuda da Nasara kawai da munafukai ba, a cikin musulmi akwai waɗansu jama'a guda uku. Duk mumini mai neman alkhairi ga kansa ya kiyayi muwalati da su. Su wane ne waɗannan mutane? Su ne alƙurra'ul mudahinin wal mutasawwifatul jahilin wal jababiratul gafilin, wato malamai maha'inta, makaranta alƙur'ani mayaudara, waɗanda za ka iske su za su wuni suna karatun alƙur'ani, amma idan suka rufe fa ba Allah ba annabi sallallahu alaihi wasallam a maganarsu, sai dai wane ya mutu, wane ya tashi, maganganun banza da ɓatanci. Kuma kana iya ce alƙurra'ul mudahinin, masu yawan kafirta mutane, masu mushirkantar da su, duk wanda ya saba wa aqidar su kafiri ne, mushriki ne. Waɗannan ana kiransu alqurra'ul mudahinin, wanda saboda yawan kafirta jama'a da mushirkantar da su har aka samu 'yan Boko Haram suka bullo daga cikinsu. Na biyu su ne almutasawwifatul jahilin, wato masu da'awar sufanci amma jahilai, waɗanda su a sufancinsu sallah hijabi ne, karatu hijabi ne, za ka iya aikata abin da ka ga dama na barna da fasadi da keta shari'a. To waɗannan su ma zama da su yana ƙe ƙasar da zuciya, domin a cikinsu da ake samun waɗansu yara lalatattu waɗanda har za su iya da'awar wani abu wai shi hakika, wanda hakikan nan rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, wanda musulunci baya cika sai da shi: al-islam wal iman wal ihsan, الشريعة والطريقة والحقيقة، الإبادة والعبودية والعبودة، الخدمة والقربى والوصلة. Saboda haka zama da waɗannan su ma, wato a da yin muwalati da su, yana bari mutum ya zama munafiki. Na ƙarshe su ne 'yan boko gafalallu, 'yan boko gafalallu, waɗanda aurensu duk wanda ba ɗan boko ba ne to shi da kare ɗaya ne. Waɗannan mutanen, ko ɗan uwanka da kafanci mutum ɗan boko ne, idansa ya bushe, zuciyarsa ta ƙeƙashe, ka kiyayi raɓarsa, in ba haka ba zai mai da kai da kai da karen gidansa ɗaya ne. Ba a gaya musu Allah ko annabi. A cikinsu ana iya samun, zaka ga mutum musulmi ne ɗan boko, iyayensa duka musulmi, amma sai kaga ya koma gefe yana zumbara baki yana: Allah, shari'an nan ta musulunci da ma za a soke ta da tafi, wallahi kaza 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 kaza, wannan shari'a ai kauyanci ne, ai kaza kaza kaza. Sai ka zungure da ka ce: kai, Allah ne fa ya zo, to ka san abin da ya bayar da za a yi, amma dai wallahi kaza kaza kaza. Saboda zuciyar ta bushe, idansu kuma ya ƙeƙashe. Saboda haka waɗannan ukun su ma suna daga cikin wannan umarni na Allah tabaraka ta'ala da a kiyaye su, a kiyaye su. Waɗannan sahu guda uku na musulmi, kiyaye su shine alkhairi. A Allah ya kiyaye. Allah tabaraka ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakizul yahuda, kada ku riƙi Yahudawa, wan nasara, da kuma nasara. Domin kuwa Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana tun farko: walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada Yahudawa da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba har sai idan ka shiga tafarkin su, ka bi hanyar su, sai ka zama ba Yahudi ko kuma ka zama ba nasari, sannan za su yadda da kai. Duk mu'amalar da za ku yi da su dariya ce kawai ta fatan baki, amma zuciyar ba ta ƙaunar. Abun mamaki, sai ka ga mu mutanenmu baƙaƙen fata musulmi, wani mutum ya je ya boko, ya je Turai, ya waye, sai ka ga ya mai da musulmai yan uwansa banza, amma Turawa da yan boko da arna waɗanda suka waye su ne abokansa. To kai ma musulmi, in kana da irin wannan a makwabtanku ko a cikin abokai ko a cikin dangi, kai hattara daga zuwa wurin shi, kar ka kafirta shi, Kar kai abin nan, amma kai hattara, domin yana kallon ka banza ne. Duk ɗan bokon da ya waye yana kallon wanda bai boko ba kamar kare ke kallon shi. Kai kana kallon sa shirme, shi kuma yana kallon ka tarkace. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira muminai cewa ya ku muminai, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara. Wato abin da yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan aya, kanal munafiqu Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wato Abdullahi dan Ubay dan Salul, kowa ya sani munafiki ne. Ya zahabu, yana tafiya, yusadiqul Yahuda wan Nasara, yana yin abotaka da Yahudawa da Nasara. Wai zanuhi an zalika, idan aka hana shi daga barin wannan, ya ƙuru sai ya ce ta'atid dawa'iru, ya ce ina tsoron juyin hali ko juyin zamani kada ya zo, ɓacin rana samu musulmi a zo a kama annabin nan fa. Warai haka yake cewa. Abin da ya sa ga ina mu'amala da Yahuda da Nasara, dan dama su biyu ne suke mu'amala da Yahudu da Nasara. Akwai Ubada ibn Samit. Ubada, Allah ya ƙara mar yadda, ana saukar da wannan ya zo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, wallahi daga yau har abada ba zan ƙara yin mu'amala da Yahudawa ba, na yanke hurɗa da su kenan. To shi kuma Abdullahi dan Ubay dan Salula, da aka gaya masa, aka ce masa gashi gashi, sai ya ce a ni fa mu'amala da su fa ina yi ne fa dan bacin rana, bacin rana, saboda gudun kada wani abu ya faru su zo a yaƙi su yi nasara a kanmu, a zo a kama annabi. Ka gani ina da mu'amala da su, zan iya gaya musu magana su ji, amma idan na rabu da su na komo wurinku gaba ɗaya, in ɓacin rana ta same mu, wa zai je ya shawo kan matsala? Wai shi dalilinsa kenan da yasa yake mu'amala da su. Sai da an tambaye sai ce ai ta'atid dawa'iru, ta'atid dawa'iru fana taju ilaihim yawman ma, bacin rana yana iya zuwa, saboda haka muna da buƙatuwa zuwa gare su wata rana. Shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la tattakizul Yahuda, kada ku riƙi Yahudawa, wan Nasara, da Nasara Kiristoci, auliya'a, kar ku ɗauke su majibinta, masoya, tuwalunahum, waɗanda za ku jibince su, wa tuwadunahum, har ku so su, ku yi mu'amalar. Wato soyayya da Yahuda da Nasara ba ita aka hana ba, ko kasuwanci ko mu'amala, ba wannan ake nufi ba. A'a, jibinta. Ka san ko a cikin musulmi ma akwai mutumin da zaka so shi amma ba za ka jibince shi ba, saboda munafiki ne, ko kuma saboda fajiri ne, ko kuma saboda fasiki ne, ba za ka jibince shi ba, ba za ka iya ba shi amanin gidanka ba, ba za ka yi masa wasiya da 'ya'yanka ba. Ka sani mutum musulmi ne, watakila ma dan uwanka ne, amma shaye-shaye yake yi, ko neman mata yake yi, ko barawo ne, ko dan caca ne. Za ka kira shi ka ce to wani, in na rasu na bar maka gidana amana, ko kuma ka ce wani, duk hukuncin da kai a gidana yayi daidai. Za ka yi masa wannan? To abin da ake nufi da jibinta shine ka ce wa mutum wani, na yadda da kai, duk hukuncin da kai a gidana, ina nan ko bana nan, yayi daidai. Har zai iya zuwa gidanka ma ya ga wata 'yar budurwa ta dan tasa, ya ce wance ko na ba wani, akwai ɗana wani, ko akwai ɗan abokina wani, mai hankali ne, hafizin Alkur'ani ne, na ɗauki wani na bashi. Baka nan aka yi hakan, kana dawa iyali ta gama ce ai wani duk abin da ya yi a gidana ya yi daidai, ai hukuncin wani hukunci na ne. To irin wannan ma'amala ce ba a so ka yi da Yahuda. Amma maganan ku kasuwanci ka yi da su ta ciki na ciki, amma kar ka ba su amana 100%. Kana ma'amala da su da jiki, amma zuciyarka tana la'antar su. Wannan shine gaskiyar lamari. Amma ka so su, ka sallama musu kanka har zuciyarka, kuma ka riƙa ƙin waɗansu ma a cikin musulmi dan ba su yin irin abin da su Yahudawan suke yi, to wannan kai ma ka koma ka shiga cikinsu. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan Nasara awliya'a tuwalunahum wa tuwaddunahum ba'dhum awliya'u ba'd. Abin da yasa na hana ku ku jibince su, ku so su, ku sallama musu lamarinku, domin su Yahudawa sashen su masoyan sashe ne. Yahudawa ba wanda suke so sai ba Yahudi, Nasara ba wanda suke so sai ba Nasari. Al-kuffaru muttahiduna fil kufri, su kafirai Wato sun haɗa kansu ne a cikin kafirci. Alkufur kulluhu millatun wahida, kafirci baki ɗayansa addini ɗaya ne, da Nasara da Yahudawa da mushrikai duk tafiyarsu ɗaya ne. Nasara suna da littafi, mushrikai ba su da littafi, ba su ma yadda da Allah ba, amma sai Yahuda da Nasara su fi ƙaunar su fiye da musulmi, saboda duk wanda ba musulmi ba shi baya son musulmi kawai. Ko yana da littafi an taɓa saukar masa ko ba a taɓa saukar masa da littafi ba, shi dai bai so ya ga musulmi a bayan ƙasa. Kuma in ka kalli yadda zamanin mu ke tafiya za ka gani haka. Ka kalli China, waɗanda su ba ruwansu da wani addini. Ka kalli India, ka kalli Faransa, ka kalli Rasha, ka kalli America, ka kalli Ingila. Duk wanda ya gyara makaminsa sai duba ƙasashen musulmi sai harba kawai. Saboda haka su musulmi ba sa so. Alkufru kulluhu millatun wahida. Shi kafirci karka ce ai suwana daban suwana daban, gara ma ka ce suwana suna da sassauci, kamar Nasara, Kiristoci, su suna da sassauci akan Yahudawa game da sha'anin musulunci. Kullul kuffari, dukkan kafirai, ittafaqu, sun haɗa kansu, alal kufri, akan kafirci, wa kulluhum, baki ɗayansu, diddul muslimina, maƙiyan wato musulmi ne. Ba'dhum awliya ba'd, sashen su masoyan sashi ne. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibinci lamarin Yahudawa ya mallaka musu zuciyarsa daga cikinku, fa innahu minhum, to ya sani shi ma yana cikin su. Min jumlatihim, yana daga cikin jama'ar su. Man sadaqal kafirina, wanda ya abotaka da kafirai ya ba su kansa ya sallama musu zuciyarsa 100%, faqad kharaja min addini, to ya sani ya bar addini. Amma dan mu'amala kawai haka sama-sama ta kasuwanci, wannan babu komai. Amma wanda ya jibince su har ya ba su kansa 100%, to shi kenan har za su ma iya firan musulunci, ya dan gaya musu wani sirri, wani asiri na musulmi, har za su nemi gudunmawa ya ba su, har za su nemi makamai ya saida musu, to wannan fa innahu minhum, yana cikin su. Inna Allaha, ka sani cewa Allah, la yahdil qawmaz zalimina, baya shiryar da jama'ar azzalimai, bi muwalatihim lil kuffari, wato jama'ar azzalimai saboda muwalatin da suke da kafirai, suna jibintar lamarin kafirai 100%. Na'am.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن ياتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Wannan aya, kamar yadda muka karanto ta baya ɗin nan, ta sauka ne a cikin sha'anin Abdullahi dan Ubay dan Salul da shi da jama'arsa ta munafukai. Wato hakanan kuma bayan su duk wanda yake jibintar lamarin wato Yahudawa da Nasara, ko kuma yana jibintar lamarin wato waɗannan ɗawa'if ɗin guda uku na daga cikin jama'ar musulmi, shi ma in dai mumini ne, to shi ma yana jibintar su ne saboda rashin lafiya a cikin zuciyarsa. Duk wanda ka gani yana mu'amala da mutum uku a cikin jama'ar muminai, to bai da lafiya ne, zuciyarsa akwai ciwo, ciwon kuma na kwaɗayi ko kuma ciwo na son girma. Amma in ba wannan ba, babu abin da zai sa a yi mu'amala da su. Na farko su ne waɗanda muka faɗa ɗazu, alƙurra'ul mudahinin. Duk mumini mai hankali kaga yana zuwa wurin maha'intan malamai waɗanda ba su da magana sai abin da gwamnati ta gaya musu, kuma duk wanda baya kan aƙidarsu ba musulmi ba ne, kafiri ne, mushriki ne, kuma idan suka samu dama za su iya ɗaukar makami su kakkashe musulmi. To duk muminin da kaga ya je yana jibintar su, to ka sani bai da lafiya, zuciyarsa akwai ciwon kwaɗayi, akwai ciwon son girma, Akwai ciwon son kuɗi a ciki. Na biyu su ne almutasawwifatul jahilina. Duk mutumin da yake zuwa wurin masu da'awar sufanci, amma ya je ya zauna ba sallah, ba karatu, ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma'a, kuma duk barnar da ake so a yi za a yi, duk fasadin da ake so a yi za a yi, duk fasikancin da ake so a yi za a yi, sannan kuma bai bar zuwa ba, bai bar mu'amala da su ba, to shi ma akwai rashin lafiya, in ma rashin lafiyar ta sha'awar biyan buƙatar zuciyar shi. Dama shi ma ya gaji da yin sallar, yana da ƙiuya ko kuma yana da wata sha'awa da yake so ya biya wa zuciyarsa, ya rasa yadda zai sai ya haɗu da su. Na ƙarshe su ne aljababiratul gafilina. Wato jababiratul gafilina ya iya ɗaukar mashaya giya, manema mata, 'yan caca da sauran wato masu aikata fasadi. Kuma ya iya ɗaukar 'yan boko, zallar 'yan boko, waɗanda su duk addininka in baka zama ɗan boko ba to kai banza ne a wurinsu. To duk wanda ka yana zuwa irin wurin waɗannan mutane, za ka iske mutum watakila ma ya san wani abu na addini. Su kuwa in ka ce su biya Fatiha ma ba su iya ba. Za ga mutum an haife shi a cikin musulmi shekara 60, 70, amma in ka ce biya Fatiha sai ka ji kunya. Amma sai ka ga makarancin Alkur'ani, masanin addini, ya ji ya zauna a ƙasa suna kan kujera, yana cire naman kaza, yana ware ƙashin, yana miƙa musu suna ci, suna kan kujera. Saboda haka ba wani abu ba ne zai sa ya riƙa zuwa wurinsu sai kwaɗayi su ba shi abin da zai ci fa ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan, fataral ladzina fi qulubihim maradun, sai kaga mutanen da suke da ciwon munafunci a cikin zuciyoyinsu, yani du'ufu i'tiqadin, wato raunin kuduri, raunin i'tiqadi a cikin zuciya, kamar Abdullahi dan Ubay dan Salul al-munafiq, wanda kowa ya san shi munafiki ne. Yusari'una fihim, wato zaka ga suna gaggawan yin ma'amala da su, suna gaggawan zuwa wurinsu, fi muwalatim, a cikin yin muwalati da su, wato jibintarsu. Ya ƙuluna, idan aka tambaye su aka ce wai ba ku ji abin da Allah ya ce ba ne, me yasa kuke zuwa wurin waɗannan mutanen Yahudawa maƙiya annabinku, Nasara maƙiya annabinku, suna wa annabinku hassada kuma suna ƙinsa, amma kuke zuwa wurinsu kuna yin muwalati da su? Buɗar bakin sai su ce naksha an tusibana da'ira, abin da yasa muke zuwa muna jin tsoro ne saboda kada juyin zamani ya same mu. Ya ƙulu da sai ka suna faɗa mu'tazirina, suna ba da hanzari, suna masu kafa hanzari, naksha an tusibana da'ira, muna jin tsoro kada juyin hali ko juyin zamani ya same mu. Waɗannan mutane da muke zuwa wurinsu su ne masu hali, suke tare da gwamnati. Idan muka ce ba ruwanmu da su, su kuma waɗanda ake taron ba su da komai, ba su da harka, shikenan yanzu za mu zauna ne a gida a ci babu. Shine dalilin da yasa muke zuwa wurinsu. Shi ko Abdullahi dan Ubay dan Salul hujjarsa, muna zuwa wurinsu ne saboda juyin hali, kar wata rana a yaƙi su yaƙi musulmi su kama annabi. Subhanallah, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai Allah ya ce alaihim da'iratas sau, mummunan juyin hali ko mummunan juyi irin na zamani a kansu zai tabbata, ba a kan annabi na ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa asallahu an ya'ti bil fathi, ya ce naksha an tusibana da'ira, muna jin tsoro ne kada yanayi irin na juyin zamani ya same mu, ya duru bi haddaru, irin juyin zamani da irin juyin hali wanda zamani yake zuwa da shi alaina, kada ya zo ya tabbata a kanmu, min jadbin na daga fari, au galabatin ko kuma rinjaye, wala yatimmu amru Muhammadin abadan fala yamiruna. Mu muna gani a yanayin irin na zatanmu, irin na zatansu. Shi Abdullahi dan Ubay dan Salul wai yana gaya mutane a irin yanayin zatansu, wai lamarin Annabi Muhammadin nan fa da kake gani ba wani cika zai ba, duk talakawa ke bin shi, duk gajiyayyu ke bin shi, duk bayi ke bin shi. Waɗannan Yahudawan fa su ne sarakunan duniya, su ne kaza, su ne kaza. Wata rana fa za su iya tunzura Rum ta zo ta taimake su, su zo su dammare garin, su kama annabin ma. Kaga fala yumiruna, idan muka je muka taru a gaban annabi baki ɗayan mu, ba za su ba mu abinci ba. Idan fari ya same mu ba za su ba mu abinci ba. In kuma suka kama shi, dukkan mu kashe mu za su yi. Wai shi dalilinsa kenan. To.
To kuma ko a cikinmu musulmin ma za ka iya gani. Saboda haka yana da kyau duk aƙidar da kake yi ka yadda da ita 100%, sai ka ga wani shi ma yana cikin aƙidar amma shi bai yadda da ita 100% ba, kuma yana ƙinka, yana ƙyamar ka, amma sai ka ga waɗanda kuma su suke ƙin aƙidar ku 100% kuma yana mu'amala da su. Kai da shi aƙidar ku ɗaya, ka yarda da duk abin da aƙidar ta tabbatar da shi, shi ma kuma ya yarda. Akwai waɗansu mutane su kuma a gefe, su kuma ba su yarda ba, amma sai kaga kuma ya je yana mu'amala da su, ko kuma baya mu'amala da ku, ku da kuke cikin aƙidar tasu. To su ma irin waɗannan kar ku yarda da su, kar ku yarda da su, saboda nau'i ne na munafunci. Allah tabaraka ta'ala ce fa asallahu an yi ate bil fathi, wato da sannu Allah tabaraka ta'ala zai kawo buɗi bin nasr da taimako li nabihi ga annabinsa, bi izhari dinihi, ta hanyar bayyanar da addininsa, a umrin min indihi, ko kuma wani al'amari na taimako zai zo daga gare shi, bi hatki sitril munafiqina, wanda zai tona asirin munafikai, waftidahihim, kuma ya kunyatar da su. Fa yusbihu, daga nan munafikan cikin ku sai su wayi gari, alama asarru, a bisa abin da suka ɓoye, fi anfusihim, a cikin zuciyoyinsu, mina shakki, na kokwantan wai shin ma gaskiya ne abin da kuke yi kuwa, wai shin ma musuluncin nan ma gaskiya ne. Wai wata mata ta je Makka ya fi sau 10, tana da wata ƙawa, tare suke zuwa Makan kuma suna kasuwanci tare. Ita wannan Bayarabiya ce, baiwar Allah Alaja, tana da ƙawa Hajiya, sun je Maka ya fi sau 10, 'yan kasuwa ne, sun samu kuɗi. Wata rana suna tafiya sai suka ga wani babban coci, ana ta kiɗe-kiɗe, ana ihu, ana tafi. Ka san Hausawa bakinsu baya iya shiru wani lokaci. To sai ita Hajiya ta ce, "Oh, oh, Alaja, kalle su, wahalallu, suna ta wahala, suna ihu, suna tafi." Sai ita biyar biyar Alaja sai ta ne kya ce suna wahala, wani ya san mai gaskiya? Ya ne kya ce suna wahala, wani ya san mai gaskiya? Wai duk wannan zuwa hajin da ta yi har sau 10 ba ta san ma menene gaskiya ba. Musuluncin ne gaskiya ko kiristancin ne gaskiya, ita ba ta san wanne ne gaskiya ba. To kaga wannan akwai matsala sosai a ciki. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to fa yusbihu, sai su wayi gari, alama asarru, a bisa abin da suka ɓoye, fi anfusihim, a cikin zuciyoyinsu, mina shakki, na kokwanto, wa muwalatul kuffari, da kuma muwalati, jibintar kafirai, nadimina, suna masu nadama a wannan lokaci.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Wannan aya tana ƙara bayyanarwa duk mumini, duk wanda ya yarda da abin da yake yi, sai ya ga wani mutum daga cikin jama'arsu yana karkata ya zuwa ga wata jama'a daban, waccan jama'ar kuma maƙiyar jama'ar ku ce, kuma yana jibintar su, kuma yana yawan tsangwamar jama'ar ku, su kuma waɗancan jama'ar maƙiyan ku yana yawan yaban su. In ya tashi magana ma yana iya buga misali da su, ko kuma in ya tashi buga misali mummuna sai ya buga misali da ku. To ku yi hattara, akwai kitsan munafunci a cikin jikin shi. Kowace irin jama'a, jama'ar nan Izala ce ko jama'ar nan Shi'a ce ko jama'ar nan ɗariƙa ce, sai ta ga wani a cikinsu kuma suna zaton cewa ana tare, amma kullum ya tashi ɓatanci su yake ɓatawa, in ya tashi yabo ko misali na alkhairi sai sifanta waɗancan jama'ar da suke maƙiyansu da wannan sifa. To wannan jama'ar su yi hattara da wannan mutum. Domin kuwa Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana a nan, yana cewa wa yaqulu allazina amanu. To idan Wato Allah tabaraka ta'ala ya bayyanar da asirin munafukai, suka fito kowa ya gansu a rana a fili. To daga nan ne muminai su kuma za su riƙa cewa a lokacin da Allah ta'ala yau annabin rahama sallallahu alaihi wasallam buɗi, aka ba shi ƙarfi, aka ba shi dama, aka kori Banu Nadir, sannan aka zo aka yayyanka Banu Quraiza. Allah tabaraka wa Yahudawan da suke gani kamar suna da wani ƙarfi, zuwa gaba za su iya yi wa annabi wani abu, sai gashi an waye gari annabi ya kewaye garinsu kusan mako 3. Suka ji wahala, suka ji jiki, suka ce yanzu me kake so? Ya ce so nake kowannen ku yi wa raƙumi laftu, ku fita ku ban min gari na, ku ban min ƙasa. Suka fita suka bar garin. Sannan ko Banu Quraiza suka zo suka warware alkawari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa duk aka yayyanka su, sai ya zama babu tasirin su kwata-kwata. Sai ga munafukai a fili tsirara, kowa ya gansu. Munafukan da suke ganin kamar wata rana Yahudawan za zo su ci musulmi da yaƙi su kama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabin ya kori wasu, ya yanka wasu, ya gama da su. To daga nan ne sai mumine suke cewa liba abihim ga sashen su iza hataka sitruhum, idan Allah tabaraka ta'ala ya tona asirin munafukai da kafirai, ta'ajjuban muminai na gaskiya suna mamaki, suna ce a ha'ula illazina aksamu billahi jahda aymanihim, wai ba waɗannan mutanen ba ne ne aksamu billahi suke rantsuwa da Allah, suke mana rantsuwa jahda aymanihim, matuƙar rantsuwarsu, gayata ijtihadihim fiya, suna matuƙar ƙoƙarin dagewa wurin su rantse mana, innahum cewa su lama akum suna tare da ku, kanu yaquluna, wato munafikai suna cewa innahum ma'al muslimina, suna tare da musulmi. Qala ta'ala, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce habidat amaluhum, ayyukansu baki ɗaya sun ɓaci, baɗalat amaluhum, wato ayyukansu sun ɓaci, as-saliha, ayyukan da suka yi mai kyau baki ɗaya Allah ya ɓata aiki. Fa asbahu, sai suka wayi gari, saru suka zamanto khasirina, asararru, ba duniya ba lahira, ba Yahudawan ba kuma annabin, ba Yahudancin ba musulunci. Kasirina, asararru, fid duniya, a gidan duniya, bil fadihati, ta hanyar kunyata, wa fil akhirati, ranan lahira kuma, bil iqabi, da azaba. A duniya an ji kunya, a lahira kuma za a wahala. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana mana magana ne a cikin ragowar a hibzul iman wanda muka ambata tun farkon sura. Allah ya mana umarni da kiyaye imani, ya mana umarni da kiyaye nasaba, ya mana umarni da kiyaye jukkuna, ya mana umarni da kiyaye dangane. To shine ita wannan aya ragowar ƙarashen umarni da Allah tabaraka ta'ala yake ne a bisa wato mu kiyaye imaninmu. A ciki akwai ishara ya zuwa cewa duk bawan da ya ga yana son Allah bai so Allah ba sai da Allah ya fara son shi. Shi yasa idan ka ga wani ya bijirewa Allah, kar ka tsaya kai ta zage-zage, in za ka iya kai ta addu'a Allah ya shiryar da shi. Kai kuma kar kai girman kai ko alfahari ko takama, a ka gode wa Allah, domin ba kai ka so Allah ba, Allah ne ya so ka sannan ka so shi. Ba wanda ya sai so Allah in Allah bai so shi ba, sai Allah ya so ka ne sannan kai ma za ka so shi. Shi yasa Zaka ji ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, sai da ya so su sannan su suka so shi. Abu Yazid al-Bustami yana cewa galattu fi ibtida'i amri fi arba'ati ashiya, tawahhamtu anni azkuruhu wa a'rifuhu wa uhibbuhu wa adlibuhu, falamma intahaitu ra'aytu zikruhu sabaqa zikri wa ma'rifatuhu taqaddamat ma'rifati wa mahabbatuhu aqdamu min mahabbati wa dalabuhu li min qablu dalabi lahu. Abu Yazid al-Bustami ya ce da lokacin ina da ƙuruciyata ina muridi na yi kuskure a cikin abubuwa guda huɗu. Farko, na yi zato cewa ni ne nake ambatan Allah, kuma na yi zaton ni ne na san Allah, kuma na yi zaton ni ne nake son Allah, kuma na yi zaton ni ne nake neman Allah. Lokacin da ne zikiri, ne zikiri, ne zikiri, Allah tabaraka ta'ala ya yi min hijabi, na kai na zama muƙaddami a cikin jagorancin ahlus zikiri, sai na fahimci cewa, sai na ga cewa ashe Allah ya riga ambato na kamun na ambace shi. Ashe shi ya fara ambato na sannan ni na ambace shi. Sannan kuma na gano cewa ashe Allah ne ya san ni sannan na san shi, shi ya fara sani na sannan ni ma na zo na san shi. Sannan na gano cewa Allah ne ya fara sona sannan na so shi. Sannan na gano cewa Allah tabaraka ta'ala shi ne ya fara nema na kamun na neme shi. To a wannan aya za mu gane wannan baki ɗaya cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah tabaraka ta'ala shi ne ya so su sannan su ma suka so shi. To wannan aya Allah tabaraka ta'ala yana magana a kanta ne a cikin ilimin gaibi. Wato Allah yana sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ilimi ne na gaibi, domin abin da yake faɗa a wannan aya a lokacin da aka saukar da ayar abun bai faru ba. Yana gaya Annabi ne labarin ridda da musulmi za su riƙa yi bayan shi sallallahu alaihi wa sallama, sai da ta kai wato a ƙungiya ƙungiya ko ƙasa 11 ne suka yi ridda bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kusan wato jama'a jama'a ƙabilun Larabawa 11 ne suka yi ridda. Ƙabilu uku sun yi ridda tun Annabi yana da ran shi. Akwai ƙabilar Banu Mudliju, akwai Banu Hanifata, akwai Banu Asada. Waɗannan tun da ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi ridda. Banu Mudlij wato shugabansu shine Aswadul Unsi ko Aswadal Ansi. Shi Aswadal Ansi ya yi da'awar cewa shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi. Tun da ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi da'awa, sai Fairuzu Dailami ya kashe shi. Ya sa masu gadi a cikin gidan shi ta ko'ina. Suka shirya dabara, matarsa ce ta shirya dabara, ita kuma musulma ce, domin ya kori gwamnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake garin, ya aure masa mata. Sai matar ta nuna ta yi imani da shi, ashe ba ta yi imani da shi ba. To lokacin da ya sa masu gadi da sauran abubuwa, sai ita wannan mata sai ta haɗa baki da musulmi, ta ce ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ta shirya musu makamai da inda za su shigo. Da suka shigo suka hauro suka kakkashe masu gadin. To ita kuma akwai masu gadi tare da ita. A daren ta shirya dabara, ta sa ya turo mata waɗansu mutane. Lokacin da ake yanka shi yana ihu, waɗannan dakaru za su fito. Ta ce ina za ku? Suka ce biki ji Annabi ba yana? Ta ce ke kai ba kururuwa yake ba, wahayi ake mai, wahayi ake mai, ba ihu yake ba. Sai da aka yanka shi, sannan aka faɗo wurinta, su ma waɗannan aka yayyanka su, aka kashe su. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kwanci yana jinya, ana gobe zai rasu. Amma a daren yake gaya wa musulmi cewa an yanka Aswadal Ansi, Fairuzu Dailami shine ya kashe shi. Kuma sai da manzo Allah ya rasu ma fiye da sati, kasan lokacin ba waya ba, bayan jimawa sannan labari ya kawo cewa an kashe Aswadal Ansi, sannan Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi sallama, tun labari ma bai riga ya yaɗu ba. Sannan akwai su kuma Banu Hanifata, wato shugabansu shine Musailamatal Kazzab. Shi ma ya yi da'awa cewa Allah ya aiko shi a can Yamama, har ma ya rubuto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙa, wanda duka Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin zai kawo mana a cikin wannan tafsiri. A Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, man yartadid, duk wanda ya ridda, yarji wato ya juya baya, minkum daga cikinku, an dinihi, daga barin addininsa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk da dai tun annabin yana da rai ake ridda. Akwai wani daga cikin marubutan wahayi wanda yana rubuta annabi wahayi. Lokacin da aka saukar da ayar da take cewa Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqnal nutfata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudghatan fa khalaqnal mudghata izaman fa kasawna al izama lahman summa ansha'nahu khalqan akhar. Ana zuwa wurin annabi yana gaya mai yana rubuta, Sayyidina Umar yana zaune a gefe. Sai Sayyidina Umar ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzo Allah ya ce rubuta. Sai ya ce a rubuta? Ya ce ƙwarai ka rubuta. Ya ce Umaru ne bai faɗa. Ce ba Umaru ba ne ya faɗa, Allah ne ya faɗa akan harshen Umaru, rubuta. Ya ce ya Rasulullah, Umaru ne bai faɗa. Ya ce a'a, ka rubuta, Allah ne. Aka ɗan yi jayayya kaɗan sai ya rubuta. Yana rubuta da ya fita kawai sai ya gudu ya koma Maka. Sai ce kai, lamarin durudu ne kawai, abin haɗa-haɗa ne kawai. Wata rana ya faɗa ya ce Allah ne ya faɗa, wata rana Umaru ya faɗa ya ce Umaru ne. Ni ma wani lokaci in na ga dama na faɗa sai ya ce rubuta. A ka san maki, shi yasa mai hankali in mumini ne ana kama labaran makiyanka kakka dinga sauraro. Idan aka lura da gwargwadon kin da kake wa mutum, gwargwadon irin mummunan labarinsa da za a baka. Shi yasa kar ka fito ka nuna tsananin kiyayya akan mutum, za a zo a kawo maka labarin abin da ba zai yiwu ba ma, saboda an san kana da zurfin kiyayyarsa. To da ya lura cewa mutanen Makka na kin annabi, sai ce wai shi ma yana faɗa ma wani lokaci sai a ce ya rubuta. To haka aka yi, shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan tun kafin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhallazina amanu, ya ko dan da kai imani, man yartadid, duk wanda ya yadda ya yarda, yarji'u ya juya baya, minkum daga cikin ku, an dini daga barin addinin sa na musulunci, ilal kufri ya koma zuwa addinin kafirci. Ikhbarun bima alima Allah tabaraka ta'ala wuqu'ahu. Wannan aya tana ba da labarin gaibi ne na daga ilimin da Allah ta'ala ya san zai faru. Hazihil aya, kaga wannan aya, nazalat ta sauka ne qabla wuqu'i hazihil qadiyya, tun kafin faruwar wannan qadiyya. Wa qadir tadda jama'atun, hakika jama'ar musulmi da yawa sun yarda. Qala Jalaluddin Suyudi ko Jalaluddin al-Mahalli ya faɗa ba da mautin Nabi sallallahu alaihi wasallama, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Jalaluddin ya ce bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, idan kun ƙi ji kun yi ridda, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, da sannan Allah ta'ala zai zo wa musulunci da waɗansu jama'a, yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Qala sallallahu alaihi wasallama, da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan aya, qala sai ya ce hum qaumu haza, su ne jama'ar wannan. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, jama'ar Abu Musa al-Ash'ari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Abu Musa ya ce jama'ar sa ce. Azillatin alal mu'minina, masu sauƙin kai ga ƴan uwansu muminai, a izzatin, masu taurin kai, ashidda'u, masu tsanani, alal kafirina, a bisa jama'ar kafirai. Kaga sifar su kenan. Waɗanda Allah yake son su suke son Allah su ne a izzatin alal mu'minina, a azillatin alal mu'minina, a izzatin alal kafirina. Wato masu sunkuyar da kafaɗarsu ga muminai, masu ɗaga kai ga kafirai. Shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce ni ma ina cikin su. Aka ce kana cikin su? Ya ce ƙwarai ku. Aka ce taya? Ya ce alinu liman ya kaful amina wa innani shadidun wa sabun iz uqalu ila al ahwa. Alinu, ni mutum ne mai saukin kai, mai taushin zuciya, liman ya kaful amina, ga wanda ya yarda da annabin rahama yake koyi da annabi amintacce. Matukar kana koyi da annabi amintacce, ko mun kankantanka, ko mun kaskancinka, ko mun jahilinka, ko mun talaucinka, ko mun jahilcinka, ni zan saukuyar da kai gare ka. Amma wa inna ni, ka sani cewa ni Barhama Abdullahi shadidun wa sabun, mai tsanani ne, ina da taurin kai, ina da tsananin taurin kai ga girman kai. Is uqalu ilal ahwa, a lokacin da ake so a ja ne zuwa san zuciya, za ka same ni mutum ne mai tsanani ba sauƙi. To ka gani ko kaga yayi daidai da wannan. To shine Allah tabaraka ta'ala ce fa sawfa ya'ti Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Manzo Allah ce hum qaumu haza azillatin alal mu'minina Masu sauƙin kai ga 'yan uwansu muminai, a izzatin alal kafirina, masu taurin kai ga maƙiyansu kafirai, ashidda'u, masu tsanani. Qadir tadda fi sadr al awwali, haƙiƙa 11 firqatan, wato firka firka, jama'a jama'a, ko ƙungiya ƙungiya, ko ƙabilu ƙabilu 11 ne suka yi ridda suka bar addinin musulunci a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Salasu firakin, wato bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a ko ƙabilu uku irtaddu, sun yi ridda fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tun da ran Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa. Minhumul Aswad al-Ansi, a cikin su akwai Aswad al-Ansi, irtadda, wanda ya ridda, bil Yamani, a ƙasar Yaman, wata gallaba alal Yamani, ya rinjayi mutanen Yaman, hatta a kharja Mu'azam na Jabal, har sai da ya fitar da gwamnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Mu'az ibn Jabal, amiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine gwamnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Yaman. Fara salar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko da ɗan saƙo ila Mu'azu, ya zuwa Mu'azu ibn Jabal, annahum yuqawimunahu, si fito na fito da shi da Aswad al-Ansi, wa yahmilu an-nas alal baqa'i alal islami, ya ɗauki mutane akan takobin wanzuwa akan addinin musulunci, kar ya taɓa saurarawa Aswad al-Ansi. Faqatalahu rajulun yuqalu lahu Fairuzu, sai wani mutum ko ya samu sa'a ya kashe Aswad al-Ansi, ana cewa da wannan mutum wato a Fairuzu. A ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qutilal Aswad al-Ansi. Akhbarar Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bada labari cewa za a kashe Aswad al-Ansi. Qatalahu rajulun mubarakun, abinda Annabi ya faɗa kenan, wani mutum mai albarka ne zai kashe shi. Wa huwa fi ardi Mutata. To wa huwa fi maradi mautihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiyar wafatinsa ya faɗi wannan. Qila lahu wa man huwa rajulun mubarakun, wani mutum ne wannan mutum mai albarka? Qala Fairuzu, sai ya ce sunansa Fairuz. Fatawaffar Rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wafati tilkan laila, a wannan daren da ya bada labari, kuma a daren aka kashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada wannan labari. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda nufarrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.